Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Kamar yadda ake zato kuma ake da kyakkyawan yaƙini a dangane da alaƙar ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna, tare da Real Idris Mai Wushirya. Sai wani bidiyo ya bayyana wanda ya tabbatar da hakan, wanda suke wasu maganganu a cikin bidiyon. Wanda wannan bayyanar bidiyo ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da yadda aka nuna wa ɗaya ɓangaren na siyasar, wato siyasar Abba Gida Gida kenan, kamar ɓangaren babu tsafta, haka zalika babu tsarki a yanayin wannan siyasa wannan, wanda kuma su suke bayyanawa cewa su ta siyasar mai tsafta ce, haka zalika mai tsarki ce, wanda yake nuna wa Idris Mai Wushirya ɗin faruwar hakan. Lalle babu shakka wannan yanayi ya kai ya kawo ga tunzura 'yan mutanen Abba Gida Gida wajen ganin cewa su ma sun ɗau wani mataki na gaggawa a dangane da maganganun da Nasiru Yusuf Gawuna a cikin wannan bidiyo, wanda yake nuni a bisa cewa hakika Abba Gida Gida bai dace da takarar gwamnan jihar Kano ba. Lalle babu shakka wannan ya ba wa mutane damar faɗan albarkacin bakinsu, yadda suke shiga ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Yayin da ake ganin kuma bidiyon ya nuna da cewa an bayyana gabar Idris Mai Wushirya ɗin da Murja a fili, yanayin yadda ita Murja ɗin ta koma gidan Rabi'u Musa Kwankwaso ta tare, wato dai ɓangaren Abba Gida Gida. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin me ya kasance, menene kuma yake faruwa, shin menene abin da ya sa wannan bidiyo ya bayyana har ake ƙalubalantarsa. Hakika wani sabon bidiyo ya bayyana wanda yake nuni a bisa cewa ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyya mai alamar tsintsiya, wato jam'iyyar APC, yana cin zarafin hauren 'yan takarar gwamnonin da suke a ƙarƙashin jam'iyyoyi daban-daban, wanda aka hango musamman ma kuwa Abba Gida Gida, wanda aka hango wani bidiyo na shi ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyya mai alamar tsintsiya. Hakika Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wata babban magana wadda take baki kuma kurman baki, wanda wannan lamari ya yi matuƙar sa mutane a rudani wajen ganin cewa mutane suna so su fahimci me Nasiru Yusuf Gawuna yake nufi. Sai sun tsaya sun yi tunani sosai, wanda kuma aka yi sa'a, aka yi nasara, aka yi tunanin sosai, aka samu amsar maganar Nasiru Yusuf Gawuna. Wato dai kawai yana bayyana cewa duk wani ɗan jam'iyya wanda ba ɗan jam'iyyarsa ba, to haƙiƙa ba shi da tarbiyya, haka zalika ba jam'iyya ce wacce ya kamata a ce talakawa sun yi ba. A siyasance, a shari'a ta siyasance, mutane suna bayyana cewa hakan ba daidai ba ne. Kawai idan za ka tallata takararka, ka fito kai tallan takararka kai tsaye, ba wai sai ka kushe ɗaya abokin ɗan takarar naka wanda yake takara irin taka ba. Wanda shi kuma Gawunan ya aikata hakan, wanda aikata hakan da ya jawo mai cece kuce ƙwarai da gaske, wanda ba ma Gawunan ba, waɗanda ma suke tallan Gawuna a wannan lokaci suna shiga uku wajen mutane yayin da suke fitowa su ne masa zagi ta uwa ta uba. Hakika shi ma Gawuna wannan karan yana nema ya jawo kansa zagi bayyanuwar wannan bidiyo, duk da cewa yana gaya wa wani wanda ake cewa Real Idris Mai Wushirya ne, wato yaron da na TikTok wanda aka kama kwanan nan ba da daɗewa ba, wanda kuma aka samu nasarar sakinsa, wato shi da ƙawarsa abokiyar aikinsa, wato Murja a TikTok, wanda ake tunanin akwai gwaggwaɓar rigima yanzu a tsakaninsu, wanda har ta kai ta kawo shi ma Nasiru Yusuf Gawuna a irin maganganunsa ya bayyana hakan, wanda yake bayyana wa duniya cewa kai ka dawo gidan tarbiyya, ita kuma tana can gidan sai a hankali. Ma'ana dai shi ya dawo gidan tarbiyya, gidan da ake ba da tarbiyya, amma ita tana can tana fitsararta. Lalle wannan haka yake. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi magana tare da kurman baki, haka zalika an gano me yake nufi. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, za mu sa muku bidiyon don ganin ya ta kasance.
Tafi.
Eh, shi ai yana nan.
Shi yana wurin tarbiyya.
Yana wurin tarbiyya, tabbas yana wurin tarbiyya.
Yana gun kamala da daraja.
Kamala, gidan kima da daraja da yarda Allah. Allah ya ba.